So kai tsaye bara in je a nuna mana yadda ya kamata a ce ka je ka yi reserving ɗin naka. In ma kana son ka canza shi ne, in ma kana son ka deleting ɗin shi ne, ya rage ruwanka dai. So kai tsaye, kamar yadda muka gani, za mu tafi haka, sai mu je wannan ɗin three dot ɗin, sai mu taɓa shi. Kamar yadda muke gani yau, so gashi na shigo cikin WhatsApp ɗina haka ko. So kamar yadda muka gani yanzu, ga wani guri nan, ga wani guri nan today ɗin nan, sai mu taɓa shi mu gani. Kai tsaye muka taɓa shi, so gashi kamar yadda kuke gani. So sai mu koma misali. Yawwa, so ina fata an ga yadda na shiga nan gurin gaba ɗaya nan, ba wai gurin emoji ɗin ba, nan asalin gurin sunan nawa gashi nan. Yawwa, so kun ga abin da nake magana, gashi nan abin da suka ce "Get verified badge" ko ba haka ba? Suka ce "Build trust with a verified badge and advanced tools." So nan gurin mutum yana son ya verifying ne ya rinƙa biya, amma ba wannan ya kawo mu ba. Abin da ya kawo mu shine gashi nan gurin, wannan shine ya kawo mu. Gashi nan, kun ga abin da suka rubuta, suka ce "Reserve username" ko. So yanzu za mu je mu nuna muku yadda ake yi kai tsaye. So idan ka tashi, sai ka taɓa gurin nan ɗin, gurin username ɗin haka. Kun gani, gashi ko? So kun ga gashi nan abin da suka rubuta. Sun rubuta "Reserve a username to help customer find your business." So wannan yana aiki ne ga mutane mu da muke amfani da WhatsApp Business. WhatsApp Business, mun san cewa WhatsApp Business na kasuwanci ne, yana da features daban-daban. Duba da yanzu Elon Musk ya yi wani nashi wanda ya kama da WhatsApp ɗin, wanda zai iya maye gurbin shi WhatsApp ɗin. So dole su yi ta canje-canje saboda su samu su ƙara ƙarfafa gwiwan masu amfani da shi. So kamar yadda muke gani yanzu, nan gurin da aka sa reserve username ɗin nan, sai zan taɓa shi. So in na taɓa shi yanzu, zan zaɓi username ɗin da nake so. Kun ga gashi nan, already dama sun san ina amfani da username Ibrahim Digital 442, Ibrahim Digital 442. So abin da zai faru shine zan rubuta shi a nan gurin. So kamar yadda muka gani, so gashi, sorry, zan sa at, na sai ka sa at haka, aha. So kun ga gashi ko? So wannan ina son in gyara shi, gashi, saboda akwai mai 442 ɗin. Gashi not available. So saboda shi 442 ɗin akwai wanda yake da shi. Ehen. So kun ga gashi Ibrahim Digital Hub. Kusan gashi kuna gani ko, Ibrahim Digital Hub. So yanzu idan na yi reserving ɗin shi, na yi saving ɗin shi haka, Ibrahim Digital Hub, gashi na rubuta, kun ga gashi zan rubuta ma good. To yanzu zan yi reserving ɗin shi. Kun ga gashi abin da suka rubuta cewa "Your reserve at Ibrahim Digital Hub" ko. So ai sorry, Digital Hub ba zan sa ba, E ne, amma dai ba matsala. Bara in je in nuna muku yadda ake editing ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, in kana son ka yi editing ɗin shi kuma ka canza wani abu, kamar yadda kuke gani gashi, sai ka zo ka taɓa nan wurin da aka rubuta change username. Idan delete ne kuma, gashi nan wurin jan nan. So amma zan taɓa change ɗin saboda akwai abin da nake son in duba. Yawwa, so B zan sa. To kun ga B ɗin ya ƙi hawa ne, ya ƙi bani Ibrahim Digital Hub ɗin. To bari in ƙara B ɗin biyu mu gani. Yawwa, so kun gani gashi yanzu ya hau. Saboda haka nake son ya zama, saboda akwai mai bearing ɗin irin wannan na sani. So amma ana son ya zamto kai kaɗai ne.
So kaga yanzu gashi sun gaya min "This username is available", babu wani mai irin shi. So sai in taɓa reserve, sai in taɓa reserve. Yawwa, so gashi kun gani, yanzu sai in taɓa OK. So wannan shine. So kun ga yanzu username ɗina na riga na yi reserve ɗin shi, na riga na yi reserve ɗin shi. So wannan shine.